Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu ci gaba a kashi na 39. Zamanmu na Legas ya kasance mai matsayi ƙwarai da gaske saboda tarayya da masu duniya. Ɗaukar wannan ciki nawa ya fita daban, yadda matar shugaban ƙasa ke shagwaba ni da yawancin matan ministoci sun matsa min in yi scanning ɗin cikin wai dan ganin kwakwaf namiji ne ko mace. Naƙi saboda a musulunce babu kyau. A cikin wata na shida na je London sayayyar bebi ni da Zainab, a lokacin tana zaune da mu, tana aiki a ɗaya daga cikin kamfanin Diye na haɗa magunguna. Yusuf ƙanina ya siyo min akwati uku na kayan ɗiya mace daga Jamus. Na ce, "Yusuf, idan namiji na haifa fa?" Ya ce, "Sai ki bar wa Zainab, kila idan ta yi aure ta fara da macen." Na dube ta na yi dariya na ce, "Zainab ai ba ta son aure, Yusuf." A kwana a tashi ciki na shiga cikin wata 10, abin da ban saba ba. Sai dai da ya ce lafiya lau. A wannan lokacin ne shugaban ƙasa ya naɗa sabbin ministoci. Diya Aminu na ɗaya daga cikinsu, wato ministan lafiya. Wai duniya ta ƙara koma mana sabuwa domin tsananin murna da hidima da jama'a waɗanda suka zo taya mu murna a wannan rana. Naƙuda ta kama ni. Ban yi awa ɗaya ba cif na haihu na sami Nasara. Ina ganin ɗiya mace da kyau, amma ni kan ban taɓa ganin mai kyau kamar ɗiyata Nasara ba. Kamar mu ɗaya, sai dai fara ce sosai, bakinta jawur. Kai, gaskiya Allah ya amshi addu'ata. Ga dai ɗiya mace na samu, gata da kyau. Wan shekaran da na haihu aka fara shirya mana liyafa. Ina jin an sami kusan sati 3 ana yi mana murna daga ɓangarori da dama. Ranar da Diya zai yi mata huɗuba ya ce yana son suna mai farawa da Nana, wato ko Nana Aisha ko Nana Hafsa ko Nana Asiya. Na ce a sa mata Nana Hafsa. Ya ce, "Idan kin tuna ina bin ki bashi domin ke ce kika zaɓar wa Al'amin." Na ce, "To Diya, a yi ƙuri'a mana." Aka rubuta sunan Inna Hafsatu da Inna Aisha da nawa sau biyu. Buhari ya ɗauki Nana Hafsa, El Bashir ya ɗauki Nana Asiya. Al'amin ne ya ɗauko Nana Hafsa, saboda haka ni ke da rinjaye aka naɗa mata Nana Hafsa. Lokacin da Nana Hafsa ta cika shekara 1, matar shugaban ƙasa ta sa aka shirya mata birthday party. A cikin gift ɗin da ta bata har da ɗan kunnen diamond da sarƙa da abin hannu. Nana yarinya mai kyau ga abin al'ajabi, wayanta har tsoro yake bani da iya magana. Sunaye biyu ta haɗa min, wato Mama Diye yadda su Buhari ke kirana da yadda mahaifinta ke kirana. Abubuwa na jin daɗi sun haɗu ta ɓangare na da na Diya Aminu, sai dai ba shi yiwuwa a ce mutum ba zai sami 'yan matsaloli ba ko ta yadda Allah ya ɗaukaka mu. A lokacin da muka yi rigima da Diya a Malumfashi, na so in yi wa Hadiza maganar, amma saboda na ga sirri ne na tsakanina da mijina sai na fasa. Tun daga nan Diya ya rage zuwa Malumfashi, in kuma ya je zai dawo ransa a ɓaci, idan kuma ni ce na je na dawo zai rinka shige min ya ga ko akwai damuwa tare da ni. A wannan ranar muna wasa da Nana Hafsa na guje-guje har muka dire sashen Diya, ta ruga ta fada bisa gadonsa tana kiran "Daddy, Daddy." Na bi ta na fada bisa na ce, "Ke da ganin Daddy sai nan da kwana 2," domin a lokacin ya je aiki jihar Sokoto. Na rungume ta ina shafa kumatunta da yatsu biyu har barci ya ɗauke ta, ta bar ni cikin begen mahaifinta wanda yake tsananin ƙaunata. Na tuna zuwan Sale biyu wajen Diya, Inna Hafsatu na aiko shi da wasiƙa wadda bayan ya karanta na lura ransa ya ɓaci. Ya sallami Sale a ran nan ya koma Malumfashi, ya ce masa yana nan zuwa nan ba da daɗewa ba. Har na ce, "Lafiya ko Diya?" Ya ce, "Babu komai, in nake son gani na, su ba su san irin aikin da ke gaban mutum ba." To sai yanzu na yi tunanin binciko wannan takarda. Na jawo drowar takardunsa na ɗebo kamar guda shida waɗanda Inna Hafsatu ke sa Sale ya rubuta masa. Ina karantawa sai akan ta huɗu ne wadda ta girgiza ni, na kiɗime a cikin idona na riƙa ganin baƙi da jadan tsananin tashin hankali. Na nemi yawu a bakina na rasa. Na buɗe na'urar sanyaya ruwa na ɗauko kwalbar Swan Water na sha, amma babu sauƙi. Dole ne in shiga wannan hali in an karanta tarihi na daki daki tun ina yarinya har zuwa rigimar aure na da kuma irin ɗaukakar da Allah ya yi mana. Sai daga bisani a samu waɗanda za su rushe min rayuwar iyalina. Na kaɗu har cikin hanjina, nan da nan kamannina suka canza. Ga abin da wasiƙar ta ƙunsa. Zuwa ga Alhaji Aminu, ina fatan kuna lafiya tare da iyalinka da jama'arka. Ina ƙara godiya a bisa alherin da kake mana. Allah ya yi maka albarka ya kuma kare ka daga sharrin maƙiya. Amin. Alhaji Aminu, ina nan dai bisa kan bakana game da maganar da nake maka tun shekaru 4 da suka shuɗe. Na gaya maka kai ba mijin mace ɗaya bane, ka fi ƙarfin haka, kuma ina nuna maka halayyar Hajiya Asiya ka ƙi fahimta. Ko ka ƙi ko ka so, Hajiya Asiya ta fi ka wayo da hikimar mata. Na sha shaida maka irin kini bibin gidansu ne. A unguwar nan babu wanda bai san dabara irin ta mahaifiyarta ba, wato Hajiya Aisha. Shine dalilin da ba a taɓa jin tsakanin iyayenta. Shine dalilin da ba a taɓa jin tsakanin iyayenta ba. To Hajiya Asiya tun tana yar tsigigiyarta, ni kaina ta sayar da ni, ballantana kai da na haifa. Yanzu komi ka tashi yi mana baka bambantawa, amma ita wani abun sai dai mu ji labari cikin gari ta yi wa nata iyayen. Wannan kenan. Sai kuma kini bibi da kisa irin nasu na gado ta gama da.
Da kai sai abin da ta ce maka. Hatta aikin ofis an ce wani zubin sai da sa hannunta. Hakanan ta ɗebi ƙannanta ta maka bisa dukiyarka. Yanzu haka ƙaninta Yusuf ya fi ka arziki. To da kuɗin waya azurta kansa? Ka yi wa kanka tambaya anan. Yanzu dai magana ta ƙarshe a game da aurenka a tsakanina da kai ita ce, ka ce kai har yanzu aiki ya yi maka yawa, baka da lokacin tsayawa binciken matar da ta dace ka aura. To ni ina da lokacin na kuma samar maka. Idan ka samu lokaci ka zo ku daidaita. Akwai 'yar mai unguwar Dambe na kusa da garin Danja, mun yi magana har ya baka. Ita ma yarinyar ta rabu da samarinta saboda maganarka. Sai wata kuma a nan garin Malumfashi, su ma sun amince. Yanzu magana ta rage taka. In kuma ka wulaƙanta ni ka ki zuwa, zan yi maka Allah ya isa. Sai na ji daga gare ka. Mahaifiyarka Hafsatu. To haka abin yake. Ni kam idan har akwai mahalukin da zai ce min inna Hafsatu na zagi na da iyayena kuma ita ce sanadiyar rushewar rayuwarmu, to lallai da akwai bindiga a kusa da ni zan iya harbe shi. A wannan rana na wuni cikin rashin sukuni da sake-saken abin da zan zartar. Na baiwa Zainab umarnin ta gabatar da komi na fannin gida, hatta waya ta san abin da ya dace ta faɗa. Washe gari haka ta kasance har sai da maraice mai gidan ya dawo da 'yan tawagarsa, ya ɗauki Nana Hafsatu ya ɗaga ta sama, sannan ya auna ya rungume ta kamar za su cinye juna, ya rinka sumbatar ta. Kai idan ka gan shi a lokacin da zai baka sha'awa da tausayi saboda tsananin son da yake wa iyalinsa. 'Yan samari uku suka shigo a guje suka faɗa jikin mahaifinsu, ya rinka shafa kansu ɗaya bayan ɗaya. Ita ko 'yar lele na makale jikin baba, abin da zai raba su sai barci. A wannan lokaci kwalla ta cika min ido, wai saboda muna zaman lafiya da ɗanta za ta watsa mana rayuwa. Bayan ƙura ta natsa ya shimfiɗar da Nana, 'yan samari sun nufi ɗakin barcinsu. Diya ya dube ni ya ce, "Madam, komi lafiya ko?" Na ce, "Lafiya lau yallaɓai." Ya fito da kaset na rikoda ya ce, "Jiya Sani ɗan Ƙwairo kwana ya yi mana waƙa ni da yara. A gaskiya waƙar ta shiryu." Ya kunna min naji yadda Sani ɗan Ƙwairo ke mana kirari har tsigar jikina ta rinka tashi don jin daɗin hakan. Diya kuma yana ta aikin murmushi. Ya yi shirin bacci tsaf, na miƙe a hankali na nufi durowar wasiƙunsa. Na fito masa da mafi munin wasiƙu a rayuwata. Ya duba sosai ya gane kowace ce, shi kenan sai ya ɗaura fuska. Ya miƙe a fusace ya ce, "Ke, bana son raini. Wasiƙar mahaifiyata zaki nemi wulaƙanta min? Menene abin yi min bincike ko dan neman fitina? To ba zan yarda ba." Da na tabbatar wa kaina baya cikin hayyacinsa, yana faɗan borin kunya ne, saboda haka sai na yi tagumi na zuba masa ido in ga iya gudunsa. Sannan ya ci gaba, "To ke yanzu my dear, ina amfanin ki ga waɗannan takardu? Da sun cancanci ki gani ai da ban ɓoye miki su ba." Na ce, "A'a, gama faɗan tukun, sai in san kai ne ba za ka yarda ba ko ni da aka zaga da iyayena." Ya ce, "Haba dear, kin san dai wannan bai shafe ki ba, ni ake wulakantawa kuma bana son ki shiga. Ki sa min ido, zan yi maganin komi. Idan kin lura kusan shekara 4 kenan ba ni da kwanciyar hankali tsakanina da mahaifiyata da Baba Ladidi. Sai dai ni bai dame ni ba domin na san tsakani ga Allah ina ba su haƙƙinsu. Kuma ni farin ciki na a kullun zama na lafiya a tare da ke domin ke ce rayuwata. Wani abu ne da al'adar mu ta gada, ba a taɓa ganin miji da matarsa suna zaman lafiya a sa musu ido sai an shiga shirin raba su. To wallahi ni in Allah ya yarda Aminu da Asiya sai kallo." Na nisa na ce, "Wannan maganar da ta tsaya tsakanin mu ni da kai to da ɗan sauƙi, amma me ya haɗo da iyayena da har za a ɗaura musu shari maras ma'ana?" Sai na fashe da kuka mai sauka a zuci. Na miƙe da sauri zan nufi ɗakina, shi ma ya miƙe biyo ni, dab a bakin ƙofa ya riƙe ni, sai jikinsa ke karkarwa, yana iyakar ƙoƙarinsa wajen ban magana da rarrashi. Har dare ya tsala sosai, sai misalin 2 muka kwanta. Rigima tsakanina da Aminu ta tsananta, mun samu aƙalla sati 3 babu jituwa tsakaninmu, sai tashin hankali a bisa dalilin wasiƙar mahaifiyarsa, amma kuma babu mahalukin da ya sani. Na kafe da cewar dole Aminu ya bi umarnin mahaifiyarsa ya auro waɗannan 'yan matan biyu, shi kuma ya ƙi. Saboda haka cikin sirri na nemi transfer na aikina zuwa Kaduna. A cikin gaggawa aka amince min. Da dare na same shi a ɗakinsa cikin muguwar damuwa da rashin harka. Ya dube ni cikin firgita domin ya san da wani tashin hankalin ne. Na zauna na sunkuyar da kaina ƙasa na ce, "Aminu, amshi wannan takardar ka duba. Na riga na yanke hukunci, ina ganin in na yi hakan zai sa ka bi umarnin mahaifiyarka. Zan tafi da Al'amin da Nana Hafsa, zan bar maka Buhari da El Bashir." Ya taso ya zo inda nake zaune, da farko ya dafa ni, magana ta gagare shi, sannan ya rungume ni. Wannan transfer tawa ta fi komai ɗagawa Aminu hankali a tun farkon rigimar. Idanunsa suka cika da ƙwalla, ya yi gyaran murya ya ce, "Yanzu kina nufin ba kya so na kenan? Alƙawarin da muka ɗaukar wa juna kin watsar? Tun lokacin da muka fara rigimar nan ba ni da kwanciyar hankali a gida, haka a nan ofis. Ki Duba ki ga ɗimbin nauyin jama'a da ke kaina, amma ke kaɗai kin rikita ni, ba kya tsoron haƙƙina? Dan Allah dan Annabi da ya ki rufa min asiri, kada ki sani a wani hali. Wallahi ko me kike so zan yi miki idan har kin janye maganar nan biyu, wato komawar ki Kaduna da wannan auren da ake so a kashe ni da raina. A cikin sati 3 sai a yau ya ga murmushi na, ba wai shi na yi wa ba, a'a, maganar da ya faɗa ce. Na ce to lallai Aminu, na yarda baka da wayo kamar yadda Inna Hafsatu ta ce. Wanda ake nema wa gatanci zai ce za a kashe shi da ransa? Ya ce diye, bakinki ne ke faɗar Aminu sak duk tsawon shekarun nan, hakan ya yi miki kyau ko? Na ce Aminu, abu ɗaya nake son ka gane shine abin da ya kawo zamana da kai har rayuwarmu ta zama abin koyi, abin sha'awa ga jama'a, wato biyayyar iyaye. Na bi maganar iyayena, na kuma ga alherin abin, saboda haka kai ma dole ne ka bi. Tuna fa aljannar ka na ƙarƙashin ƙafarta. To Aminu, idan har san Allah da Annabi nake yi ma, yaya zan zama sanadiyar da za ta yi maka Allah ya isa? Gaskiya ba ta yiwuwa. Ko dai ka je ka yi aure ko kuma ka bar ni in tafi Kaduna kamar yadda na gaya maka. Kafin in gama magana na ji ya yi min wata irin matsa wadda har gaɓoɓina suka amsa, na yi ƙara domin zafi. Ya ce diya, na lura so kike ki tona min asiri. Haƙuri na duniya babu irin wanda ban baki ba, saboda haka zan sanarwa da na gaba da mu. Sai ya jawo salula, wayar hannu, ya murza lambobin gidan iyayena, ya tambayi Inna Aisha ina baba, ta ce bashi nan. Ya ce gaskiya inna, ban taɓa cewa ga irin halin da muke ciki da Asiya ba, domin bata taɓa ɓata min rai ba tun da na aure ta. Amma cikin watan nan sir muna cikin tashin hankali da ita, tana nan ba ci ba sha sai rigima kawai a kanta. Inna ta ce ba ni uwanin. Na amsa muka gaisa, ta ce uwani, in wani samun duniya ke damin ki ko ruɗin jin daɗin duniya da rayuwa ta 'yan bariki, duk dai aikin banza ne. Na ce inna, abin duk da kuke zato ba haka bane. Ta ce ba na Alhaji Aminu suka yi magana akan mu je Malumfashi gobe domin waya ba za ta yiwu ba. Ya ce to shikenan, magana ta koma gida, ni gara ma aje kowa ya san abin da kenan, domin ni kaɗai ake cutarwa. 11 na safiyar Asabar a cikin helikwaftar Aminu, ni da shi da Nana sai matuƙin. Muna sauka a Malumfashi, direba na gefe yana jiran mu. Aminu ya umarce mu wuce ƙofar fada, ba gidanmu na bayan gari ba. A ƙofar fada Sale ne tsaye da jama'a da ƙananan 'ya'yansa. Bai san da wannan zuwan namu ba, sai kawai ya ga tsayuwar mota ƙirar Lexus baka mai baƙin gilas. Aminu ya fito rungume da Nana, ni ma na fito, duk jama'ar gurin suka raja a kanmu. Ba tare da baiwa Sale takamaiman bayani ba, Aminu ya shige gidan iyayena. Inna Aisha ta sanya an yi mana abinci kala-kala. Aminu ya zarce sashen baba. Bayan mun gama cin abinci ni da Inna muka bi sashen baba. A cikin nutsuwa da girmamawa Aminu ya zayyana duk abin da ya faru. Inna ce ta fara magana, inda na lura ranta ya ɓaci, sai dai da yake wannan shine na farko ta ɗan saurara ta ce Alhaji Aminu, laifin uwana a nan da rashin hankali ɗaya ne na neman ta koma Kaduna ba da izinin ka ba, amma maganar aure gaskiya ta gaya maka, shi kaɗai za ka yi ka gyara wannan rigimar. Babana ya hasala ya ce wannan maganar banza kike Aisha, idan Aminu na son aure akwai wanda ya isa ya sa shi ko ya hana shi? A shekarun shi da matsayin shi ai ya wuce a ce za a sa shi ko a hana shi. Uwa ni ban ji daɗin yadda kika zartar da hukunci ba. A nan zan ce kina aiki kina taimakawa jama'a warware matsalolinsu, amma ke baki bi hanyar warware matsalar gidanki ba. A matsayin mijinki da nauyin da ke kansa, ya dace a ce kin tattara hankalinki yanzu a gare shi. Wannan al'amari yana neman bincike, kuma aikinki ne ba na Aminu ba. Ki bincika sannan ki warware komi. Ni kam tun da baba ya fara magana nake kuka, shi ko Aminu na lura ya fara samun kwanciyar hankali. Da safe ne ina bacci na ji ana danna min intercom. A zato na Aminu ne, amma sai na ji muryar yaron gidanmu ya ce ranki ya daɗe, waya ce daga ƙofar fada. Na ce haɗa layin ina sauraro. Muka gaisa da mahaifiyata sannan ta ce ina son ganin ki yanzu kafin ku koma Legas. Na amsa gani nan tafi inna. Na gama shiryawa na tuna Hafsa na ɗakin mahaifinta, ya zama tilas kenan in shiga. Na iske shi yana yan rubuce-rubuce, Nana kuma an zauna bisa kafet kewaye da kayan wasan bebinta. Kafin in gaida shi, shine ya fara gaida da ni ya ce sai ina kuma? Na ce ina Aisha ke son gani na. Ya ce ina nan tafi in musu sallama. Ya sake duba na ya ce madam, jiya ko sai da safe ba a ce mun ba, har da sawa ƙofa ki ko? Yana murmushi. Nana ta miƙe ta rugo ta amshi jakar da na sakalo, muka nufi ƙofar fada. Na shigo uwar ɗakin Inna Aisha na shimfiɗe Nana domin ta yi bacci bisa hanya. Na komo falo, 'yan aikin Inna suka riƙa shigowa ɗaya bayan ɗaya muna gaisawa. A tsanake Inna ta ce ke uwa ne, gaskiya ta bayyana. Na ce inna yaya aka yi? Ta ce min bayan dawowar Ladidu unguwar nan da farko komai na tafiya daidai, amma daga bisani sai na lura suna janye jikinsu da ni. Abubuwa ƙanana suka rinka shiga, sai na sa musu ido don gudun kada mu ɓata muku zama. To a jiya bayan kin tafi sai ga Marka mai yi wa Hajiya Hafsatu.
Ta abinci. Ta zo ta same ni ta ce a gaskiya duk abin da ake shuka a gidan nan laifin Hajiya Ladidi ne, domin sai abin da ta ce wa Hajiya Hafsatu. Abin sai ka ce asiri, saboda komi a hannun Hajiya Ladidi yake. Waɗannan takardu da ake rubuta ma Alhaji Aminu, Hajiya Ladidi ke sa Sale na rubutawa. Inda daga bisani Hajiya Hafsatu za ta dinga kuka in ta fakaici idan Hajiya Ladidi. Ita Marka ta sha ba ta shawara ta sanarwa da Hadiza koke, sai ta ce a'a, ita fitina ce ba ta so a cikin gida, gara dai a sama Hajiya Ladidi ido. To a jiya da Alhaji Aminu ya shiga ya fara nuna bacin ransa, Marka ta yanke shawarar gaya min don kada mu ɗauki zafin Hajiya Hafsatu, amma Marka ta ce kada a bar sunanta ya fito. Na nesa na riƙa tuno da yadda in na shiga na sami su Inna Hafsatu, ko kuɗi na basu sai ta ce min in baiwa Baba Ladidi ta aji mata. Jin wannan maganar raina ya ɓaci, na tuna maganar mahaifina a jiya, wato har da sakacina aka jefa Inna Hafsatu cikin wahala. Lallai babu ma mai laifi daga ni sai ko Hadiza, domin mu ya dace mu lura da waɗannan abubuwa. Na ɗauki waya na bugawa Hadiza. Anti Maryam ce ta ɗauka, na ce ta bani Hadiza. Na ce, "Hadiza, ina son mu haɗu a Lagos gobe da safe." Ta yi shiru sannan ta ce, "Me ya faru, Asiya?" Na ce sai alheri. Ta ce to Muktar na Canada, idan ya bugo waya za ta sanar da shi. Muka yi sallama na ajiye. Na ce inna za mu tafi da Inna Hafsatu Lagos a yau, sai shawarar da muka yanke za ta dawo. Na tashi na shiga gidan su Inna Hafsatu raina a ɓace. Na sami inna kwance a falo, muka gaisa. Na tambayi Baba Ladidi, ta ce yanzu Sale ya je kai ta gidanku wajen mijinki. Muka yi shiru na tsawon lokaci sannan na ce, "Inna, ki shirya, da ke za mu Lagos yau." Ta yi shiru sannan ta ce, "Ko lafiya?" Na amsa lafiya lau. Sai ta ce, "Ki yi shiru sai in lokacin tafiyar yayi ku ce in fito, kada Hajiya Ladidi ta ji." Tun a wannan lokacin jikina yayi sanyi, na amince da maganar Marka mai aiki. To masu sauraro, a nan zan da sa'aya, sai mun haɗu a kashi na gaba na karatun Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa.